الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وآله الطاهرين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Lahadi a 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya daidai da Shine ƙarni ko kuma muddatu zaman da ana gaya wa ƙarni, ko zama wasu jama'a daga mutane, kamar a nan al'umma, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara kenan, ko ka ce muddatun min zaman, kamar yadda Annabi alaihi salam ya faɗa hadisin Ibn Mas'ud, ya ce khairul quruni qarni summa alladhina yaluna summa alladhina yaluna. Ya ce mafi alherin karni, zamani, shine karni na, sannan zamanin da yake masa, sannan zamanin da yake binsa. A ruwayar Imran bin Hussein sai ce ya manta Annabi sau uku ya faɗa ko kuma sau biyu. To kaga karnu ya koma na al'umma ko wani zamani. Haka hadisi ya tabbata kamar yadda ya zo hadisin da Imamu Hakim ya fitar a Mustadrak ɗinsa, sannan Baihaqi shi ma ya kawo Dala'ilun Nubuwa na wato Abdullahi bin Busr Almazini, ya ce wata rana Annabi alaihi salam ya zo ya kawo ziyara gidanmu, sai mahaifina Busr sai ya je ya ɗauko wa Annabi filo ya ajiye masa domin ya kashingida a kai. Bayan Annabi ya zauna, sai wato shi Busr ya ce wa matarsa, babu wani ɗan abin taɓa ki kawo mana? Sai ta kawo musu dabino. To da Annabi alaihi salam suka ci tare da mahaifinsa. Bayan sun gama ci, Annabi ya musu addu'a. Da Annabi ya musu addu'a, sai ya dafa kansa, ya dafa kan Abdullahi bin Busr, sai ya ce masa, ya ce ta ishu hadal gulamu karna, ya ce wannan yaron zai rayu shi karni guda. To a ruwayar Ibn Asakir ya ƙara da cewa ta kan ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, Alƙasim bin Muhammad Abba'i, ya ce shi wannan da kansa Abdullahi bin Busr ɗin yake ba su labari, sai ce sai na tambaya Annabi alaihi salam da kansa, sai ya ce wa kam alqar, ya ce bi abi anta wa ya Rasulullahi, wa kam alqar? Ya ce na ce fansar raina, fansar mahaifina da mahaifiyata, ma'aikin Allah, to nawa ne karni guda? Sai Annabi alaihi salam ya ce masa ya asana, shekara ne. Ya ce a lokacin da shi Abdullahi bin Busr yake ba su wannan labarin, ya ce shekararsa 95, yana jiran kuma yanzu shekara 5. To suka ce mai ruwaya hadisi ya ce bayan nan sai muka lissafa shekara 5, yana cika shekara 100 ya wafati. Ya rasu lokacin da yake yana yin alwala ya wafati. To a Siyar A'lamin Nubala an kawo an yi takhrijinsa, abinda mai littafin ya ce masa, sai ce sahabiyun mu'ammar, wani ya ce wani sahabi ne wanda ya tsawon rayuwa, barakatu Sham, kuma shi ne albarkar garin Sham, nazilu Hims, kuma wanda ya wato masauki ya zauna a garin Hims, domin wato ya nuna falalarsa da darajarsa. To wannan hadisin ya nuna wato mu'jiza ta Annabi alaihi salam. Annabi alaihi salam ya faɗa abu kuma ya zo ya faru, tare da cewa wannan abun yana da alaƙa da gaibu, ko yana da alaƙa da gaibu. Allah subhanahu wataala dama ya faɗa ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahada, sai ce illa man irtada min rasul, illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, cikin Suratul Jinn. Wato akwai wani gaibi da Allah subhanahu wata'ala ba waɗanda yake sanarwa sai wasu daga cikin annabawansa, kamar yanzu Annabi alaihi salam. Shi yasa Hassan bin Sabit yake wa Annabi kirari, yake wani baiti, ya ce nabiyyun yura ma la yura nasu hawlahu wa yatlu kitaballahi fi kulli mashhad. Yace wannan wani annabi ne, wato yana yaban Annabi kenan, ya ce wato yana ganin abin da mutane ba sa gani, kuma yake karanta littafin Allah a koda wani lokaci. Ya ce bayan kana fi yawmin maqalata ghaibin fa tasdiquha fi sa'ati al-yawm aw fi. Ya ce idan Annabi alaihi salam ya faɗi wata magana, sai ga ta faru a yau ko gobe, saboda dama nabiyun bi ghairi wahyi la yatasarrafu, ko in ji alfaza Da ruwa, wato muka saukar da sama a kansu, shi ne ruwa midraran yana zuba. A Ibn Abbas ya ce midraran ay mutatabi'an fi waqtil haja, ruwan duk lokacin buƙata sai ya rinka sauka a hankali, da wanda ya ɗauke sai wani ya sauka da lokacin buƙata ta yi. Kamar yadda a nan misali muna son manoma ko sun je sun yi shuka, suna jira ruwa ya sauka, in bai sauka ba sai sun je sun yi roƙon ruwa. To su kuma kawai Allah zai sauko da ruwa a lokacin da suke buƙata. To shi ne fa arsalna sama alaihim midrara waja'alna al-anhara, muka sanya wato anhar, shine wato a nan anhar muka sanya wato koguna ta jirimin take suna gudana a ƙarƙashinsu. Sai zamto wato ruwan a har wato rizabin suke a ajiye shi, suna taskance ruwan saboda amfanin nukansu, sun wadatu da ruwa. Shi ne ba arsalna sama alaihim midraran waja'alna al-anhara tajri min tahtihim. To bayan waɗannan duk ni'imomin da Allah ya musu, ya turo musu manzo kuma sun ki imani da shi, sai Allah ya ce fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai muka halaka su da zunubansu, saboda sun ƙi su yi wa Allah biyayya, sun ƙi su gaskata annabawan Allah. Wa an sha'ana min ba'di, sai muka ƙagi wata halitta bayan su, ƙarnan akharina, sai muka ƙagi wata, wato muka ƙaga wato wani ƙarni ko kuma wata al'umma ta daban bayan su. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake gwada wa mutanen Makka cewa su ma fa idan ba su biyayya ba, Allah zai shafe su, zai zo da mutanen da su yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam biyayya.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Allah ya ce wa law nazzalna alayka kitaban, da mun saukar wato da wani littafi zuwa gare ka fi qirtasin, a cikin takardu, walan masu da aydihim, su shafe shi da hannayensu, da ƙalan ladina kafaru, waɗanda suka kafarta da sun ce ma wannan bai zama ba illa sihirun mubin, face wani sihiri ne bayyananne. Wannan ayar kamar yadda Muqatil yake faɗa cewa da Imamu Suddi ya ce ta sauka ne akan wasu daga cikin manyan kafirai, su ne Al-Mughir bin Haris da Abdullahi bin Abi Umayya da Naufal bin Khuwailid. Wayannan su uku su suka haɗu suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce mu ba za mu yi imani da kai ba har sai Allah ya saukar mana da wani littafi daga sama, sannan littafin Allah ya haɗo shi da wani mala'ika ya zo tare da kai ya ce mana Allah ne saukar da wannan littafin kuma kai manzansa ne, sannan za mu yi imani. To shi ne Allah ya ce to walau nazzalna alayka kitaban, da mun saukar, da mun sassaukar, dawa mun yi magana anzala da nazzala. Nazzala ala wajen fa'ala ko anzala kuma ala wajen af'ala. Shi nazzala mubalaga ce ta cewa wato sassaukarwa, in za a fassara da Hausa anzala sassaukarwa, shi ne a ce kuma mala'ika kuma da siffar mutane, domin ya tabbata ai mala'ika Jibril yana zuwa wa Annabi alaihi salam da siffa ta mutum, yana zuwa masa siffar Dihya bin Duba hankali. Mala'ika ya zo, Jibril ya zo wa Annabi Ibrahim da siffa ta mutane, ko sun zo da wasu mala'iku a siffan mutane, suka zo gun Annabi Ibrahim, da nan suka zo gun Annabi Lut alaihi salam. Haka na Maryam a siffan mutum mala'ika ya bayyana mata, ko da sauran gasu nan a cikin Alƙur'ani, kistoshi da dama. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya buga wannan misali. Allah yana cewa qul law antum fil ardi, qul law kana fil ardi mala'ikatan yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula. Allah ya ce da mala'iku ne suke yawo a doron ƙasa, da idan ya tashi sai ya turo musu mala'ika ya zo ya musu wa'azi. Amma mutane ne, ta za a turo musu mala'ika? Dole sai da wasiɗa, ko sai an turo annabi a cikin ku. Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan, sai ce min anfusihim, ko Allah ya gama wa mutane baiwa. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina, Allah ya yi wa wato mu'minai baiwa, iz ba'atha fihim rasulan, lokacin da wato ya aika musu manzo, sai ce min anfusihim, daga cikinsu. Ba a tura musu wani jinsi ba, ba a turo mala'ika ko aljani ba ya zama shi ne manzon. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga laqad ja'akum rasulun min anfusikum, daga kawukan haka Allah ya turo, daga wato sai turo annabi a sura ta mutum, ko to har ma ya kasance suka wasu daga cikin kafiran ma suna ma suka, wa qalu ma li hadha rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, ko to ka gani duk abin da aka yi musu, to lalabasna alaihim ma yalbisu. Allah ya ce wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, hakika tabbas sun yi istihza'i, sun yi wato izgili ga manzanni da suka kasance tun gabaninka. Amma me ya faru a ƙarshe? Fa haqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'una. Sai wato abin da suka kasance suna izgili da shi, sai zamto sun haɗu da wato abin da suka kasance suna yin izgili da shi. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala sai turo da azaba ya halakar da su, saboda shi ne ƙarshen wato mai ƙaryata, shi ne wato ƙarshen wanda wato ya ƙaryata ayoyin Allah kuma ya ƙaryata manzannin.